Yau farkon sati ne. Wato ka san shi tafsirul Qur'ani bil Qur'an, ba mu kama sunan kowa a cikin shi.
Gaskiya ne.
Idan ka ji mun kira sunan wani a cikin wannan tafsiri da muka faro, to wani abun alkhairi ya za a ambace shi akan abun alkhairin da ya yi. To yanzu ma wani bawan Allah ne ya yi abun alkhairi daga cikin malaman sunna, ya jeho wata tambaya, amma abun alkhairin da ya sai ya ladabi, ya magana ta hankali, ta natsuwa a cikin tambaye, kuma ya zama babban mutum ne, sai ya amfani da girman shi. Shine a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, wanda jagora ne a cikin Izala, kuma yana daga cikin ahalus sunnan da ba za ka ga yana maganganu na rashin mutunci da cin zarafin mutane ba.
Gaskiya ne.
Muna kyautata mashi zato. To abin da ya sa zan tanka akan maganar da ya, saboda maganganu da ya na girma na mutunci, a yana cikin yin raddin ma wasu suka gaya mana sunan banza a wurin, ya ce a'a, ya ce ku basu a matsayin mabiya ƙur'anin su, ya ce ku basu a ƙur'anin su, wannan suna da kuke faɗi ba su sa kansu shi ba. Shin bai kamata maganar da ya tunda tambaya ya a bashi amsa ba?
Ya kamata.
Tambayar da ya yi sai ya ce to idan kuka ce ƙur'ani za ku imani da shi, ai ga ƙur'ani kaɗai za ku yarda da shi. Ya ce to a ƙur'anin ga aya can ta ce fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Ya ce sai kuma wata aya ta ce fa yawma izin la yus'alu an zambihi insun wala jan. Ya ce to ya za a haɗa waɗannan ayoyin? To ita kuma wannan amsai tun 2014, bana shekara 11, muka yi karatu mai taken ƙaramin sani ƙuƙumi.
Ƙwarai kuwa.
Muka ba da amsa wannan da ma duk wasu ayoyi masu alaƙa irin wannan. Shi yasa sai muka ɗauko karatun cancak muka ɗora shi yanzu akan Masussuka Media mai taken ƙaramin sani ƙuƙumi. Saboda haka duk mai neman amsa wannan tambaya ta waɗannan ayoyin, gashi nan mun ɗora akan Masussuka Media. Saboda haka ka shiga ka saurara, mun ba da amsa irin wannan da kuma duk abin da ya kama da wannan tun shekara 11 da ta wuce. Saboda a raina na riya cewa wata rana za a iya yin wannan tambaya. To saboda haka yadda kai magana cikin mutuntawa kai a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, ga amsar tambayar ka, amma kuma mu ma ga tamu tambaye.
Gaskiya ne.
Eh, ga tamu tambaye. Tambaye shine a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, Allah ya kara maka lafiya, yadda kai magana ta ladabi da biyayya, ga amsar taka tambaye. To tambayan mu kuma ɗaya a cikin Muslim ne, ɗaya a cikin Turmuzi.
Da kyau.
Saboda haka ɗauko man farko, fara bani Turmuzi tukunna. Bani Turmuzi a ma. Eh, a haska shi haka yake. Ga Turmuzi. Yawwa. Na farko za mu duba a cikin Sunan Turmuzi a cikin hadisi na 3279, ya ce an Ikrima, daga Ikrima, an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, qal, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'a Muhammadun rabbahu. Tafiyar da aka ce manzon Allah ya je mi'raji, ka san Qur'ani bai zo da maganar mi'raji ba, ya zo da maganar Isra'i ne. Sai suka ce to tafiyar da annabi ya yi mi'raji, ra'a Muhammadun rabbahu, annabi Muhammad ya ga mahaliccin shi, ya ga Allah. Ina fata an gane wannan. Gashi nan a cikin Sunan Turmuzi hadisi na 3279. To riƙe min wannan. Tafiyan nan kuma guda ɗaya ce, ba wai an taɓa yin miraji sau ɗaya aka maimaita shi ba. A cikin littafin su sun tabbatar tafiya ɗaya ce, kamar yadda na ce muku Qur'ani bai kawo mana maganar miraji ba, Isra'i ya kawo. To kawo Muslim.
To. Biyu ne.
Yawwa, juz'i za ka kawo wannan. Juz'ul awwal za ka kawo. To ga kuma Muslim aljuz'ul awwal hadisi na 177, an Aisha, shi wannan daga Aisha ne, ta ce man za'ama anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad a'zama ala Allah al-firya. Ta ce duk wanda ya raya rayawa kawai a zuci ya ce manzon Allah ya ga Allah a zuwan da ya mi'raji, ta ce to wannan ya kirkirawa Allah ƙarya. Wannan a cikin Muslim, wannan a cikin Tirmidhi, kuma dukkan su sahihai ne. A wurin ahlus sunna ma sun yarda duk abin da ke cikin Tirmidhi daidai ne, haka duk abin da ke cikin Muslim daidai ne, saboda suna cikin sahihu sitta. To a can a Tirmidhi an ce annabi bai ga Allah ba kwata-kwata a mi'rajin da ya je. Wannan kuma Muslim suka ce Aisha ta ce duk wanda ya raya annabi ya ga Allah, to wannan ya kirkirawa Allah ƙarya. Kuma tafiyan nan kwara ɗaya ce, balle a ce wata tahiyya ya gani a wata bai gani ba. To wannan hadisan guda biyu, alga ta malam, muke so a warware mana aji wane ne gaskiya, wane ne ƙarya, ko za a iya haɗa su a aiki da su. Saboda shi aiki da hadisai ko aiki da kowace ma'ana akwai ikhtilafu tabad Akwai kuma ikhtilafu tanawwu, wato abu ya saɓani amma saɓanin ya zama za a iya mu'amala da shi a wannan saɓanin. Kamar a ce an ba da umarni, an ce je ka an so man kaza, sai wani ya ce yi sauri. Umarnin guda biyu ne, amma ɗaya na bin ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Za a iya aiki da su duka. Amma in aka ce je ka an so man, wani ya ce kakka je, umarnin iri ɗaya ne?
Ba iri ɗaya bane.
Ba iri ɗaya ba ne. To shi ma wannan cewa ya ga Allah, shi kuma wannan hadisi ya ce bai gan shi ba, dole abun biyu ne.
Biyu ne, ƙwarai kuwa.
Saboda haka, kamar yadda muka ba da wannan amsa ta tambayar da kai, to cikin girmamawa da mutuntawa a matsayinka na babban malami, muna jiran mu ma wannan amsa. Ina fata an gane.
To, yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So wannan tahaddin mun karɓa wa Sheikh Muhammad Yusuf Sambo daga cikin, Allah ya kara masa lafiya, ɗaya daga cikin iyayenmu, dattawa kuma malamanmu. So ni ban fiye son manyan malamanmu suna shiga cikin wannan sahar ba, saboda wallahi sun fi ƙarfin su shiga wannan sahar. Mu ɗalibai mu ne muka dace da wannan sahar, domin shi masussuka bai yi girman da za a ce su malai kamar su malai su Sambo suna tanka shi ba. Allah ya saka wa Sheikh Lawal Triumph da alkhairi bisa ƙoƙarin da yake ta yi. Shi kanshi ma Lawal ina ganin ba din ƙara fito da abubuwa fili da yake ba, da sai mu ce shi ma ya ba mana fagen. Domin shi masussuka aikinsa shine tambaya. Sannan shi in an tambaye shi ba zai ba da amsa ba, amma shi yana iya tambaya. To wannan shine magana ta gaskiya. Dama mu ahlus sunna haka muke, ba a ƙure mu. Nunkiru in shi'ina ala nasi aqwalahum wala yunkiruna alqawla hina naqulu. Saboda haka wannan ita ce magana. To a cikin wannan tambaya da ya jefa wa Yusuf Sambo, mun hutar da Malam Yusuf Sambo, domin dattijo ne, bai da lokacinka. Mun raso Malam ya je ci gaba da hidimomin addini kamar yadda ya saba, ya ban mu da wannan zindiƙin maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya yanke tikitin sai ya kai mutane jahannama. Don Allah ya da babu rabon masu hankali da masoya manzon Allah a ciki. In Allah ya da yadda ka taho ɗin nan haka zaka tafi. In kuma kana da rabon shiriya, Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya shiryar da kai. Saboda haka za mu baka karatu kyauta kamar yadda ka buƙata, amma tambayar da aka yi maka, madadin ka bada amsar ta, saboda kare da hankalin mutane kake cewa a je a nemi karatunka da kai a baya. Da wannan rainin hankali ne. Wake da lokacin da zai je bi karatun? Wa ma ya san shafin masussuka in ba kana neman followers ba? Wato kana so ka gaya wa mutane su je su yi following shafin ko ka ci gaba da yada shubuhanka. Me ya hana ba za ka bada amsar ba? Amsar shine amsan ba za ta bayu ba ne. Wanda haka ayar da Malam Yusuf Sambo ya kawo, tabbas wannan ayoyin da ya kawo su ba za su fassara ba sai da hadisai. Kuma in ya isa ya bada amsan, ba mu da lokacin da za mu wancan. Yadda yake karatun nan, to shine ya kamata ya bada amsar, ko da a taƙaice ne ana yin haka. Haka muwa duk abubuwan da kake tambayar mu akai da dama mun karantar da su, amma muke iya zuwa mu maimaita amsar. Kuma in mun baka amsar baka amsawa, kuma ƙarya kake kace duk magana da muke baka saurare. Wallahi kana ji, kana dai neman wanda zaka taka matakalansa kai sama ne, suna kenan, kana neman ɗaukaka. To fa innal izzata lillahi jami'a, ɗaukaka yana hannun Allah. Za ka bari mu baka karatu kyauta. Shi yasa muke cewa yana da kyau ka cire girman kai, ka zo ka zauna a koyar da kai karatu ne yadda ya kamata. Saboda wannan hadisin da ka ɗauko abin ama dariya ne. Sannan ni na tashi baka ansa, zan baka ansa ne da ayan Qur'ani, sai mu ga ya za a yi su ma su ɗauki irin wannan, tunda duk dama na faɗa na ce duk wani tuhuma da kuke da shi kan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana komawa ne ga Qur'ani wannan tuhuma. Domin duk abin da ka faɗa kan hadisi sai kaga irin shi cikin Qur'ani. Yanzu zan ka maka aya uku wanda suke da alaka da wannan tambayar taka, shi ma sai mu ga ya zaka kalli ayoyin. Dole kai ma jawabi ai zaka yi, baka isa ka ce a'a tana da amsa cikin Qur'ani ba, sai dai kai jawabin ka iya yadda kai ka fahimta, wanda ba wahayi Allah ya maka ba. Hada hadisai guda biyu idan suka zo, to ana ka'idan hada su. Bare ma wannan hadisan ba wai hadisai ma kai tsaye biyu bane, hadisai ne wanda suke da ɗaukan ma'ana yadda kowa yake fahimtar ma'anansa. Ba ma hadisai bane wanda zaka ce zaka hada su duka biyu kai aiki da su. Asali ma rigiman nan ana yin ta ne akan ayar da Allah ya ce wala qad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Wala qad ra'ahu, da damirin ra'ahu, idan ka je ka duba za ka ga cewa Wasu malaman suna mayar da fassaran shi da sahabbai gaba ɗaya suka mai da fassaran zuwa ga Jibrilu, wasu kan mai da fassaran zuwa ga annabi. Da aka ce wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, ya gan shi a karo na biyu, wa ya gani? Wallahi baka da wannan ansan cikin Qur'ani. Dole kana buƙatan ka koma cikin hadisai ka tabbatar da wa annabi ya gani a karo na biyu. To akan ta ne fa wannan hadisin ya zo kan cewa annabi ya je ya ga Allah ne, kowa ya gani. A inda wasu sahabban suke cewa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, Allah aka yi magana a wajen, wasu sahabbai suka ce ana maganan wato Jibrilu ne. To a nan ne sai wannan hadisin da ka kawo, kai ka kawo, sai ka ce ai gashi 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 Nana Aisha ta ce. To wannan fa fahimtar Nana Aisha ce cewa annabi, in ka haɗe su gaba ɗaya ka koma tafsirin Ibn Kasir, a ciki ya kawo maganan wato wani sahabi wanda suka yi maganan cewa su abin da suke nufin annabi ya ga Allah shine ya ga Allah da zuciyansa, ba ma ba da idansa ba, tunda Allah ya ce la tudrikuhul absaru, gannai ba sa riskan Allah. Ita kuma Nana Aisha ta kore ganin Allah saboda kasantuwar manzo Allah, ta kafa aya da an kafa hujja da wannan la tudrikul absar, wanda su kuma suka fahimci cewa ya ga Allah tunda ya ce wa laqad ra'ahu nazalatan ukhra, to sai suna nufin cewa ya ga Allah ne da kawan zuciyarsa. Zaka irin wa'annan hadisan ba za su irgu ba, don haka in zaka ta kawo su ne, to a haka zaka ta tafsirin nan, zaka aje tafsirin ne kuma zaka kawo abin da daga nan zuwa shekara 20 ba za ka iya ƙure su ba. Shine kamar misali ka ɗauko wancan hadisin, irin wannan hadisan suna da yawa, zan ƙara ma ƙwaya ɗaya tun kafin ma ka ɗauko su. Shine a inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa farkon abin da za a fara wa mutane hisabi a ranar kiyama shine akan sallah. Wani hadisin kuma ya zo ya ce a'a, ba akan sallah ba ne, akan jini ne. Wannan hadisin hada su zaka yi biyu su baka aiki. Na farko kenan, wancan hadisin da ya ce akan sallah za a fara yin hisabi yana nufin ababin ibada. Wannan hadisin kuma da ya magana a ce akan jini za a fara yin hisabi a babin mu'amala. Shikenan kaga wannan ka zo sai ka zo gaban malaman abin sun koyar da kai, amma ɗan karan bakin girman kai ne da kai, kai baka sani ba kuma baka san baka sani ba. Kuma mun tambaya ka ba wa duniya amsa, gaban wa kai karatun Sahih Bukhari, gaban wa kai karatun Sahih Muslim? Ko dama ana ɗaukan kawai littafi ne a fahimce sa da nazari? Haba malam, atamannaita am tumsiya faqihan munaziran bi ghairi ana'in wal junun fununu. In dai hadda nazari ne zaka fahimci addini, na rantse da Allah akwai matsala. Shi yasa walan in zaka yi haƙuri ka dawo gaban malamai kai karatu ka dawo. Kuma na tabbata in ba san rai ba da girman kai ba abin da ya hana ka ka za ka fahimci addini. Amma za mu ci gaba da kwance ma zani a kasuwa, za mu ci gaba. To bari mu gama wannan. Na duk wanda yake buƙatan jawabi zai iya zuwa ya je duba littafi mai suna Al-Lu'lu' wal Marjan, ka ganta nan. Lu'lu' wal Marjan littafi ne mai kyau wanda ya kawo jawabi game da wannan, kuma ya yi jawabi a cikinsa. Saboda haka na Aisha da ta yi magana, ta yi magana iya fahimtar ta ne. Kuma dama in nasu ya zo, na san yadda kai kake fassara Qur'ani ba duka ƴan kalakata yadda suke fassara, suna fassara ne bisa yadda su suka fahimta, amma jahilcin naku kenan. Bare kuma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai suka karatu gaban annabi. To mu aje wannan, bari mu koma kan aya da yake ba da hukuncin wannan. A cikin Qur'ani akwai aya da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ce annabi baya iya shiryar da mutane. Ayoyi kaman guda uku zan kawo maka. Guda biyu ya nuna cewa baya shiryar da mutane, biyu ya nuna yana iya shiryawa. Guda uku ya nuna cewa baya iya shiryawa, biyu ya nuna zai iya shiryawa. A ɗaya ya nuna zai iya shiryawa. Na farko Allah subhanahu wata'ala yake cewa laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baka da shirya kowa a hannunka. Allah ne yake shiryawa. Ya sake cewa innaka la tahdi man ahbabta. Kai manzon Allah baka iya shiryar da wanda kai kake so. Ya sake cewa wannan aya guda biyu kenan. Aya ta biyu kuma sai nuna annabi zai iya shiryawa. Yake cewa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu, sai ce walal imanu walakin ja'alnahu Nura, sai ce nahdi bihi man nasha'u min ibadina, sai ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratil lahi allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard ala ila allahi tasirul umur. Kaga ya ce wa innaka latahdi, kai manzon Allah kana shiryawa, yayin da ya ce laysa alayka huda, wancan ya ce baya shiryawa, innaka latahdi man ahbabta. Aya ta biyu ce wa in tudi'uhu tahtadu, in kun ba annabi ma kun shiryo. Da haka bin sama kaɗai zai sa ku samu shirya. To a nan kaga ya nuna annabi yana iya shiryawa, can ya nuna baya shirya. So dan Allah idan ka tashi ya zaka ka raba mana wannan shirya? Da haka nan Qur'ani ya hana shi, ya ce ba zai iya shiryawa ba. Nan kuma ya nuna cewa kana shiryawa. Wannan aya ce wanda akwai cin karo da juna, amma baka iya fahimtar sai ka tsaya kayi nazari, kayi karatu a gaban malaman da suka iya, ba wai zuwa kai nazari ba.
Na rantse da Allah, mafi yawancin tafsirin da masu suka yake yi, na rantse da Allah ba koyon sa ba, kuma fassaran gatari ke bai iya ba. Wannan magana nake yi, bai iya ba. To saboda haka wannan hadisin da ka kawo cewa ya ga Allah, su wasu sun ce ya gani, wasu sun ce bai gani ba, suna kuma hadisin an tambayi manzo Allah da kansa, ka ki kawo waye, aka ce ka ga Allah, sai annabi ya ce nurun anna ara. Su kuma wanda suke cewa ya ga haske ne, ai suka ce ai hasken shine Allah. Shi kuma ya ce haske ne, ya za a yi in gansa? Kaga ya nuna cewa bai gan shi ba, sai dai su suna cewa ya ga Allah ne da zuciyarsa. To amma ayar ma ba yadda za ka iya bayyana ta ma ba tare da hadisi ba kan cewa laqad ra'ahu din damiri ne yana koma zuwa ga waye, tunda ayan guda biyu ne, wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra. To wa'innan ayoyin ra'ahu ra'ahu wa ake nufi? Ba a kira sunan kowa a wajen ba, ba a kira sunan Allah ba, a kira sunan mala'ika Jibril ba. Kaga dole wanda za su bayyana maka hakikanin wa ake nufi ayan shine sahabban da aka karanta ayan a gaban sa, annabi ya musu jawabi. Kai kuma da yake zindiki ne kace ko baka yarda da jawabin manzo Allah ba, ka zo kuma kana da naka jawaban. Duk tambayoyin da maka baka yi, baka ba da amsa ba. Amma ke yasa ga sunan duk masu kiran waya kure ka suke yi. Ina kallon wani ya kira ka a waya, ka kashe kira saboda kasantuwar ka ga yana nema ya kure ka. Kun fara tattauna, ka kashe kira saboda baka son gaskiya. To saboda haka mun aje wannan abin a gefe, kuma muna so ka fito ka zo ka warware wannan ayoyin da ya nuna cewa annabi zai shirya, nan kuma ya nuna ba zai shirya ba. Zan ba da amsan karatun, ba zan baka kyauta. In kuma akwai wanda yake ganin zai shiga masa faɗan, ya shiga masa. Ya aka yi anan aka ce zai iya shirya? Wace irin shirya ake nufi a nan wajen? Wace irin shirya kuma ake nufi a can? Kaga nan kana buƙata ka koma gaban malamai kai karatu ne. Yawa, wannan shine saƙon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwana musulmi masu kallo na saurare na daidai wannan lokaci, wannan muhimmin sako ne zuwa ga bayan Allah a cikin wannan wata ta Zulhajj, wanda ake gabatar da nau'uka na ibadu don kusantan Allah subhanahu wa ta'ala. To bisa lura da yanayi da ake ciki a ƙarƙashin foundation namu na Asadul Islam Da'awa Foundation, kamar duk shekara mukan yi gudunmawa na abin da ya shafi taimakon bayan Allah, marayu, gajiyayyu da azumi. To ba mu fiye yi lokacin sallah ba, babban sallah kenan ba mu fiye yi ba, mun fiye shi karaman sallah, sai kuma wata shekarar ta zagayo. So lura da yawaitan mabukata da yawaitan masu neman taimako bisa lalurar yadda ake ciki da kuma yanayi da ake ciki, kuma ga karatowan babban sallah wanda kwanuka kaɗan suka rage, akwai mutane da dama da ba su da abubuwan da za su ci, akwai mutane da dama suna cikin yanayi, akwai marayu da dama da muke da su wanda suke buƙatan tallafi. So hakan naga ya dace domin in faɗakar da 'yan uwana musulmi don ba da gudunmawa domin su ma su samu daman su nishaɗantu da wannan wata ta fuskan samun abin da za su ci, don su samu farin ciki a cikinsa. Idan muka duba kamar watan azumi, akan samu zakatul fitri domin taimakon mutane don su samu abin da za su ci. To shi kuma wannan wata babu zakatul fitri. Akwai mutane da dama sun samu layya, akwai wanda ba su samu damar layya ba. To wani ma ba ma batun layya yake buƙata ba, wani yana bukatan abin da zai saka a baki ne. To lura da yawaitar mabukata kuma ba mu da cikakken abin da za mu iya yi, to sai na ga ya dace in mana wannan sako domin samun bayan Allah da za su taimaka domin a taimaki wayannan mabukata, domin su samu abin da za su tallafi rayuwarsu da shi cikin wannan wata na Zulhajj. Kuma hakan da za ka yi shi zai taimake ka wajen samun kusantan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan wata da ake so mutane su yawaita alheri, kamar yadda Allah ya ce wal fajr wa layalil ashir. Allah ya yi rantsuwa da kwanuka 10. Kwanuka 10 nan kuma abin da ake so shine ka yawaita alheri, wanda yake da daman yin layyayi, wanda yake da daman azumi yayi, wanda yake da daman karatun Qur'ani yayi, wanda dama ya je aikin hajji, to dama ita ce mafi girma, yawmul hajjil akbar. So amma mafi muhimmin abin da ya dace shine ciyar da abinci a lokacin da mutane suke cikin halin kaka na kai. Ko shakka babu, mu da muke ta'ammuli da mutane a matsayin mu na masu karanta, mu muke ganin halin da suke ciki. Wasu lokuta wayoyin da ake kira na nakan gagara ma ɗagawa saboda kasantuwar ba abin da zaka ce wa mutane, saboda an saba a taimaka, kuma a halin yanzu ba abin da za a taimaka. To amma mun sani ba a rasa mutane ɗaya, biyu, uku da suke da hali da za su iya ba da gudunmawa domin a wato ainihin tallafe su Da abin da za su ci, ba ma abin da za su ci na nama ba, abin da za su ci na abinci yana gagara. So na ga ya dace in ja hankalinmu kuma mu kaɗaitar domin ba da gudunmawa a wannan foundation ɗin namu na Asadul Islam Da'awa Foundation. Account number da za a iya ba da saka wannan gudunmawa shine gashi nan da sura na wannan foundation ɗin shine 0009899 sai 393. Asadul Islam Da'awa Foundation sunan account ɗin kenan, sannan bankin Jaiz Bank 0009899393, wato 0009899393. Wannan shine hanyar da za ku iya taimakon bayan Allah, kuma duk wanda ya taimaki wani, Allah shi ma zai taimake shi. Kuma wannan yana daga cikin abubuwan da za ku kusanci Allah da su cikin wannan wata. Domin samun ƙarin jawabi, watakila wani yana buƙatar jin muryar mu ko kuma yana son tattaunawa da mu bisa gudunmawar da zai bayar, yana iya tuntuɓan wato namba kamar haka, lambobi guda biyu: akwai namban sakataren mu, akwai nambobin da za kuma ka iya samun mu kai tsaye insha Allah ta'ala. Namba ta biyu shine 00668625571. Duka wannan namba in ka neme mu dan ƙarin jawabi za ka iya samun mu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Namba ta farko za a iya samun mu ta WhatsApp, duka wayannan ma ta WhatsApp za a iya samun, duk wanda ka tuntuɓa za ka same mu. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ninninka muku alkhairi ga dukkan wanda ya bada gudunmawa, wanda bai da shi yake da niyyar bayarwa, Allah ka ba sa ladan niyya. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu kuma ya sa mu cikin wanda za su samu rabo da rahama a cikin wannan wata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina masu da'awar su ne ƙur'aniyun, tunda su ba su yadda da hadisan manzon Allah ba. To gashi Allah ya ce a ji tsoron Allah haƙƙa tuƙati, can kuma Allah ya ce fattaqullaha mastada'atu. To wacce za mu yi aiki da ita, wacce ce ba za mu yi aiki da ita ba? Ko shi ma alƙur'anin akwai tukka da warwara ne koko? A ya kamata mu yi masu tambaya inda za a haɗu koko? Ai alaramma akwai wani guri ma da Allah ya ce in alƙiyama ta tsayi wala yus'alu an zambihi insun wala.
لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان.
In alƙiyama ta tsayu ba za a yi tambayar zunubi ga masu laifi ba, aljanu ne ko mutane, gargada su kawai za a yi a kora su wutar jahannama. To a wani gurin kuma sai Allah ya ce
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah ya ce wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim, wallahi sai mun tambayi wa'inda aka aiko zuwa gare su, wala nas'alannal mursalin, kuma sai su manzannin, afwan, sai mun tambaye su, su ma wa'inda aka aika ma wa'inda aka aiki manzanni zuwa gare su, su ma sai an tambaye su. To ina masu cewa ba su yarda da hadisi ba, ya za mu tantance wannan bayani? Nan an ce ba za a yi tambaya ba, nan kuma an ce za a yi tambaya. Koko? A ya kamata mu gane wannan ko? Alaramma ga wani guri can a cikin Alƙur'ani inda Allah ya ce wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا.
Tsayanan alaramma, Allah ya ce wallazina yutawaffawna minkum, wa'inda suka mutu daga cikin ku, wa yadharuna azwajan, sai suka bar matansu na aure za su yi idda, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, za su yi idda wata 4 da kwana 10. Haka ne? To bayan an faɗi wannan, a wani gurin sai Allah ya ce me?
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج.
Nan kuma sai Allah ya ce wallazina yutawaffawna minkum, Wa'inda suka mutu daga cikinku suka bar matayensu, wasiyatul li azwajihim, to ga wasiya nan zuwa ga matayensu, mata'an ilal hauli gaira ikhraj, za a ci gaba da jiyar da su daɗi da ciyar da su abinci tsawon shekara guda gaira ikhraj, ba tare da an fitar da su daga gidajen mazajensu ba. To sai a tambaye su a ina za a zaunar da su. Gidan gadon za su ci gaba da zama shekara ɗaya ana ci da su, da kuɗin gadon za a ci gaba da ciyar da su tsawon shekara ɗaya. Shi ma nan ya kamata mu samu 'yan ƙura'aniyun koko a kai, ku daina ce musu 'yan ƙalaƙato, ba sunansu kenan ba, sun ce sunansu 'yan ƙura'aniyun. To tunda haka suka laƙaba ma sunansu, kira su da sunansu, ud'uhum li abaihim huwa aqsadu inda Allah, ko kira su da wannan sunan. To wannan kawai na yi wani abu ne da malaman balaga ke kira itirabi. Ana cikin wani fage a bujuro da wannan. To nan sai Allah ya ce mana ku ji tsoron Allah, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wannan aya tana nan a Ali Imrana aya ta 102. Ayar gaba sai Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Na'am. A wannan aya ta biyu cikin hudubatul haja sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku, allazi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku daga ƙwayar rai guda, shine annabi Adam alaihi salam. Kullukum min Adam wa Adam min turab, dukanku asalinku daga annabi Adam kuke, kuma annabi Adam daga turbaya Allah ya halicce shi. Wa khalaqa minha zawjaha, sai Allah ya halicci matar wannan ran daga jikinta. Aka tsage haƙarƙarin hagu na annabi Adam aka halicci Hawwa'u. Ta dalilin su biyun nan, wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa, ta dalilin su su biyu Allah ya yada maza da yawa a duniya da mata. To wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi tasaaluna bihi, wanda kuke tambayar junanku saboda shi. Yi dan Allah, bari dan Allah, tafi dan Allah, tsaya dan Allah, ba ni dan Allah. Wal arham, kuma ku ji tsoron yanke zumuntar da ke tsakaninku. Inna Allaha kana alaikum raqiba, lalle haƙiƙa Allah yana kusa da ku, duk abin da kuke aikatawa Allah yana gani. Kaga wannan aya da take ƙarƙashin wannan huɗubatul haja tana nan a suratul nisa'i aya ta 1.